القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A wannan shafin, ƙarshen wannan shafin, waɗannan ayoyin guda biyu, za mu ga cewa waɗansu malamai suna bayani cewa antum tanzurun, wato lokacin da suka ce ka nuna mana Allah mu gan shi, sai aka ce sai suka ɗaga idanuwan sama saboda su ga ta ina Allah zai bullo, saboda sun yi wa Allah waje sun Allah. To sa'iƙar sai ta zo musu kuma ta sama, shikenan sai ya zamanto suna gani kuru-kuru. Wani fa ba sun kui da kan suka yi ko suna tunaninsa ta ƙasa ko suna tunanin sa, sun ɗaga kansu suna tunanin cewa ko Ubangiji zai fito a cikin ghamam, girgije ko kuma wani abu ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce thumma ba'athnakum, malamai sun yi tambaya a nan, ta yaya za a yi ya zamanto kuma an dawo da halitta wato bayan ya zo? Suka ce to mutuwa kala biyu ake a duniya. Akwai mutuwar da idan sa'iƙa ce, kamar yadda misali kai maganar cewa current na wuta, lokacin da current ɗin wuta zai shiga mutum, jininsa na nan, abubuwansa duk suna nan, to amma sai a ɗauke mar motsin gaba ɗaya, sai ya zamanto an ɗauke shi. Akwai kuma mutuwa da ake yi wanda abin da yake wato jikin mutum ɗin ne wanda yake aiki ya gama lalacewa, to sai ya zamanto ya tafi. Kuma wannan abin mamaki shine daga baya binciken biology, malaman biology sai suka yi bincike, sai suka gano wani abu. Wani lokaci har idan mutum bai sani ba sai ya rinka mamaki, wai ta ake kwaɗi kawai da an yi damuna ko kuma waɗannan abubuwan sai su fuffuto? To su malaman biology suna da wato suna cewa wannan abin hibernation. Wato za a ga cewa waɗannan ƙwarin da waɗannan abubuwan duk sai su mutu, amma ba su ƙara motsi ba.
Tarwaɗa da
Za ka ɗauke su ka juya su ka yadda su ka yi komai, ba wani motsi da za su yi. Amma ana yin wannan ruwan sai kuma su ɗaga, kira hibernation. To saboda komai nasu da yake amfani Ubangiji ya riƙe shi. Saboda haka su ma waɗannan ɗin, saboda haka in a ce wani zai iya cewa to ya za a ce an mutu kuma an iya tashin su, sai mutum ya kalli wannan hibernation ɗin, wanda in shi yana takamar cewa inkari yake, wato zai yi wa Allah wato ta'annati, zai tambayi su waɗanda suka je misali suka yi waɗannan binciken. Wannan hibernation ɗin kuma yana nan ana koya har 'yan secondary, ɗalibai 'yan secondary ana koya musu cewa akwai ƙwari da suke hibernation. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tashe su daga irin wannan baccin na hibernation, manufa sun mutu. Saboda ma'anar mutuwa shine ya zamanto dukkan abin da zai motsa jikin ka daina, jini ya daina gudana, ya tsaya. In jini ya daina gudana a jikin mutum, mutum ya mutu. Idan ya zamanto jikinsa ba zai iya ɗaga hannunsa ba, zai iya komai ba, idansa ya daina kallo, ya daina gani, to ya mutu. Amma kuma Ubangiji subhanahu wataala sai ce mar ya tashi. Sannan idan muka duba Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan ni'imar da ya musu daga a wannan ayar, wa zallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna wassalwa, wato kai ka ce Ubangiji subhanahu wata'ala yana mayar da su tuna annabi Adam. Duk abin nan da aka ce annabi Adam idan ya zo duniya an ɗauke masa, an ɗauke musu. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, an ɗauke musu. Annaka la tazma'u, rana ba ta doke ka ba, wala tadha. Duk wannan an ɗauke musu saboda ga girgije an riga an rufe musu, ga abinci na sauko musu, tsuntsu daga sama ga sashi. To amma duk da haka ni'imar da aka yi musu kwatankwacin ni'imar aljanna, sai suka ga cewa a'a, ya Ubangiji, kamar yadda kake bayani, kamar yadda malam yake bayani cewa su 'yan ƙasa ne, ƙasƙantattu ne su, ba abin da suke so sai ihbat ɗin, manufa su faɗa ƙasa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar su ya zamanto su. Na ganin cewa malam ko akwai ƙari a wannan shafin?
Shine dai maganan rayuwa bayan mutuwa, wanda za mu ga a cikin suran nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta nanatawa a gurare kusan biyar da yake ta, kuma mafi yawa kisoshin duk sun faru ne kafin zuwan addinin Musulunci. Duk mu Allah yana ba mu su ne a matsayin labari. Kaga wannan ita ce kissa ta farko da Allah ya fara bayarwa akan cewa a nan duniya Allah ya nuna ɗan adam ilimi, kamar da kake gaya mana cewa gashi an mutu kuma an tashi, kuma nau'in mutuwa ya bambanta daban-daban. Wannan kaga akan da ya banu Isra'ila ne ya faru, thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun.
Sannan kuma a kissar Baƙara nan ma Allah ta'ala ya gaya mana cewa ga abin da ya faru, an kashe mutum, ana neman adilla akan waye kashe shi, saboda ba dalilai da haka kowa sai ya ce shi ne, wane ya ce ba shi ba ne. Sai Allah ta'ala ya fito musu da hanyar da za a gane ta hanyar wannan saniya da Allah ta'ala ya ce faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyillahu al-mauta wa yurikum ayati. Kaga nan ma Allah ya nuna musu aya cewa an kashe an raya. Sannan kissa waɗanda zina kharaju min diyarihim hum ulufun hadara al-mauti faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Nan ma kaga Allah ta'ala ya ɗauki ransu a duniya kuma sannan ya tashe su a duniya. Sannan kuma na huɗu shine kissar Annabi Ibrahim lokacin da suka tattauna da wannan sarki akan maganar cewa ana uhuyi wa umit, ala ana uhuyi wa umit. To tunda ya faɗi wannan, an ce Annabi Ibrahim sai ya ce masa, ya tambaya Annabi Ibrahim, kai ka taɓa gani a idanka Allah ya kashe ya raya? Saboda yaƙinin da Annabi Ibrahim yake da shi sai ya ce na gani. An ce shi wai sai ya ce a kamo 'yan kurkuku mutum biyu, ɗaya an yanke masa hukuncin kisa, ɗaya an yanke masa hukuncin saki, ya kashe wannan ya saki wannan, ya ce ni ma ka ga na kashe wannan da ya cancanci a sake shi, na kuma raya wannan. Sai ya fahimci bai ma gane abin da ake nufi da kashewa da raya ba. Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim ya zo miƙati da Allah yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala wa lam tu'min, baka yadda cewa ni nake kashe ni? Bala walakin la yatma inna qalbi. Saboda waccan shi yasa suka ce ba ko da yaushe ya kamata mutum ya dinga shiga harkar tattaunawa da musu ba, domin da wuya ka shiga musu yayi zurfi baka ɗauko wata shubaha a cikin musun da ka shiga ba. Shi yasa malamai da yawa suka hana jayayya da musu da mira'i, cewa yana sa gadawa da mutum wani ɗan nau'i na wani abu. Walakin la yatma'in qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma da'uhunna ya'tinaka sa'aya. Wanda Allah ya nuna masa aya ta hanyar tsuntsaye guda huɗu, wanda ya kama su, ya yanka su, ya dandake su, ya kuma cure su mulmule mulmule, kuma daga ƙarshe Allah ya dawo musu da ransu suka tayi suna yin tafiya. Sai aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, wanda wasu sun ce Uzairi ne, wasu sun ce a'a dai, ko ma dai me yana da alaka da su Banu Isra'il tunda ya faru ne a lokacin su. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asahu. Sai Allah ya kashe shi shekara 100, sannan kuma sai ya tashe shi. To kaga waɗannan yana nuna mana cewa daga cikin manufofin ita wannan sura, Suratul Baqara, akwai maganan sawa musulmi aƙida cewa bayan an mutu za a tashi. Kuma sai Allah ya kawo mana dalilai wanda suka faru a duniya, wanda shaidu ne akan wanda abin ya faru a kansu, sannan kuma shaida ne akan abin da kuma har yanzu nan wato ana ta ta'arifin mutuwa da irin ta'arifi iri-iri. Shekara 20 baya akwai wani taro da aka yi a wani asibiti, aka gayyace ni na yi lacca akan jinya a musulunci. To da na zo, abin da na fara tambaya shine idan mutum zai mutu, wace irin gudunmawa ake so a bashi? Bayan gudunmawa da za a bashi na ƙoƙari a ga cewa an bashi magunguna, an bashi oxygen, an bashi kaza, akwai kuma gudunmawa an tabbatar musulmi ne wanda ya kamata a ce a rubuce a jiki, shine a laƙana masa kalmar shahada ya tafi da ita. To sai na ce to na fahimci kamar yadda ake tabbatar da mutuwar mutum a al'adance, a gargajiyance, da kuma yadda ake tabbatar da shi a likitance abin yake. So wani likita ya ɗaga hannu ya ce zai mun bayani. Sai ce malam, mu a likitance muna amfani da hanyoyi guda biyar ne wajen tabbatar da cewa mutum ya mutu, sai mu rubuta. Na farko za mu duba bugawar zuciyarsa. Idan muka auna zuciyarsa muka ji ta yi shiru, ta daina bugawa, wanda dama ita ce tun daga sati 15 daga halittarsa take fara bugawa, ko ba za ta daina ba sai ranar da ya mutu. To tsayawar ta cak alama ce, ba wai tabbas ba ne ya mutu, amma alama ce ta cewa ya mutu. Sannan alama ta biyu, jini da yake circulating a jikinsa, idan ya tsaya, tsayawar jinin nan baya circulating, alama ce ta cewa shi ma wato ya mutu, alama ce ta ya mutu, ba ya mutum ba. Sannan na uku, mukan yi amfani da fitila mu buɗe idonsa, sai mu haska wannan saƙon haske da zai shiga cikin idonsa, in yana da rai ko ƙaƙa sai kaga ƙwayar Ta motsa.
Ta motsa.
To rashin motsa wannan ƙwayar shi ma alama ce. Sannan akwai temperature na jikinsa, in ana sanyi ko ana zafi Za ka ga ɗuminsa ya ƙaru. To wannan alama ce ta cewa shi ma ya mutu. Sannan akwai sansandarewar jiki. In ka ga ya sassandare ya miƙe, alaman cewa jikinsa ya riga ya saki, to wannan alama ce ta mutuwa.
Ya saki.
Sai ce to amma abin mamaki, ya ce wataran yana aiki a wani asibiti a Maiduguri, akwai likitan da ya amfani da waɗannan alamomi ya rubuta cewa mutumin ya mutu. Aka ɗauki gawarsa aka kai shi mucuwara, ana jiran gobe da safe iyalansa zo su ɗauka je a binne shi. Wajen asuba da sanyin nan ya motsa, kawai sai mutumin ya kama tari. Shi mai aikin mucuwara ya zo ya ga a jikin kafarsa, tuna ana sa ita takarda a jikin kafar nan, gashi an rubuta ya mutu, gashi kuma yana tari. Su da aka yi kira ma'aikata, aka zo aka ɗauko shi, aka zo Aka dawo da shi.
Dawo da shi.
Aka zo aka yi ta mamaki, to ya aka yi? Likitan nan ya zo duk abubuwan da ya faɗa gashi ya rubuta. To sai suka shiga bincike, sai suka gano cewa yanzu an wuce waɗannan alamomin duka guda biyar ɗin an wuce su, cewa za a iya ganin waɗannan alamomin gaba ɗaya a wa mutum hukuncin mutuwa ko bai mutu ba. So da haka har yanzu ana ƙara bincike akan me abu na ƙarshe last da mutum zai yi kafin a ce ya mutu. Yanzu akwai wani ɗan sarki a Saudiya, shekararsa yau 17 yana bacci. Tunda likitoci suka tabbatar bai mutu ba, mahaifinsa
Jinyarsa.
yake ta jinyarsa. Kuma a kusan wata 6 da ya wuce baya sun taɓa ba da shawara cewa su suna ga kawai asarar kuɗin da ake ta yi da wahalar da ake ta sha da shi bai farfaɗo baya shekara 17, ya kamata a yanke waɗannan injinan a sallame shi ya ƙarasa.
Ya ƙarasa.
Shi uban ya ce a suka ce akwai abin da wato mutuwa kamar biyu ce, idan aka yi ɗayan to lalle za a yi ɗayar. Su yadda suka raba mutuwa biyu cin aka yi ɗaya dole za a yi ɗaya, so in aka yi ɗaya ba za a dawo ba akan ɗayar. To saboda haka shi kuma ya ce shi yana jin wata mu'ujiza za ta faru akan ɗansa. To abin mamaki, shekaran jiya nake gani cewa ɗan ya yi tari shi ma.
Masha Allah.
A duk shekara 17 nan, yanzu ka gan a nan ne mutum ya irin wannan dogon suma, ai da tuni an ci kulikulinsa, ka gani.
Da tuni an yi.
So, kuma sannan yanzu ka tambaya, yanzu duk wanda ake zuwa a binne su, wanda muke ta mutuwa a cikin garin nan, da wace alama ce mutane suka yanke hukunci mutum ya mutu? Kaga abin da Malikiya suke faɗa ta haƙuƙul mauti.
Tahakkukun.
Yanzu kai da ya kake gane mutum ya mutu? Misali in ka zo kan mutum, ya za ka yi ka gane?
Yayin ni yawanci likitoci nake kira. Duk wanda ni aka yi min likitoci na kira.
Amma a nan na ga su fuqaha'u a wannan
Likitoci nake kira.
Eh, eh,
zamanin wanda suke magana akan fiqihun nawazil, sai suka kasa mutuwar ma kashi biyu.
eh. Mm.
Suna cewa akwai almautu hukman, ko su ce shar'an,
Mm.
Shar'an.
akwai kuma almautu sariri.
Na sha'a. Sariri.
Shi almautu sariri shine irin wannan wanda ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar Israel ya shekara kusan
Eh, wanda ka faɗa. Isra'il, eh.
Sharon.
15 shi ma a wannan yanayin, sai daga baya yawwa.
Ariel Sharon ba?
Mm.
To shi wannan ita shi sa ma za ka ga shin idan mutum ya irin wannan mutuwar, yawwa, in mutum ya irin wannan mutuwar, shin dukkanin hukunce-hukuncen matattu zai hau kansa?
Almautin dimagi da suke cewa da wani critical death, ko ba zai hau ba.
Kaga in ka to za a iya ɗora masa a ci gadonsa, kuma a ce kawai shikenan a tsinke waɗannan abubuwan kamar yadda ka faɗa, a je a
Tunda ba zai dawo ba.
In kuma an tsinke ba kashe shi ba.
tura shi a cin. To ka gani duk akwai matsaloli a ciki. Sannan za ka ga a nan ɗin da maganar ƙissoshin mutuwa da aka yi aka taso, na maganar tsuntsaye da kuma maganar Annabi Isa wanda yake tasarwa bi iznillah, da kuma na maganar Uzairu da aka ce
Mm.
Zero.
in an ya in kamar abin da suke ganin shi Uzairu ɗin ne.
Mm. Mm.
Sannan alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum.
Wahum ulufun.
Ana cewa akwai bambanci tsakanin al-ihya wal ba'th.
Mm.
Shi na banu Isra'ila da duk wani wanda yake inkarin mutuwa, babu wanda yake inkarin cewar Allah shine yake yin halitta. Sun ce ihya din kamar halitta ne, a tattara a yi wa a ce tashi an yi ka.
Mm.
Shi kuma alba'ath shine bayan mutum ya mutun ne a ce a dawo. Ai shi suka fi yin inkari din dama, saboda suna ganin ai da wahala, tunda an tafi ba a dawo, ba a tura wata wani ba ya aiko da wasiƙa in ya tafi ko kuma sannan babu wani abu da yake biyo baya.
Mm. Mm.
Har ina ganin an taɓa samun wasu da suka yi ta ƙoƙarin a saka wasu na'urori a cikin kabari
Cikin kaburbura.
A ji ko me yake faruwa.
domin a ji me yake faruwa. Ba abin da ya ba a ji komai ba.
An ɗauka ba communication tsakanin duniya da lahira ai. Ba service tsakanin duniya da lahira.
Yanzu hatta wannan abin da aka yi ta sa kwanakin nan ana nuna mutane cewa wai kamar wasu 'yan wuta ne ake musu azaba. Aka ɗauko wani rami Wanda ake ji wani sauti da su wane ne.
Eh, an ta jin wata ƙara no sauti, eh.
To ai duk sanda rami yayi zurfi, yayi zurfi, yayi zurfi, in an kara kunne za a ji wannan abin.
Dama akwai sauti. Akwai sauti.
Mm.
Za a ji wannan abin. Saboda haka ba zai iya yiwuwa ka ɗauko abin da yake lahira ka ce duk abin da yake lahira, musamman na azaba, idan da za a gutsuro ɗan wani abu a turo da shi duniya, ai da ta tashi.
Kuma su abin da suke so komai ya zama ƙarƙashin abin da za a gani ko a ci. In aka ji aka gani ai ba jaraba. Ita waɗannan labaran da Allah ya ce ya ba da labarin zai kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza, kamar yadda ka gaya mana jiya cewa abin da ya fifita sahabban Annabi sallallahu alaihi da al'ummansa shine yarda.
Mm. Mm.
Allah ya ce zai yi, sun yarda.
Sosai.
To da zarar mutum ya ce sai ya gani, ba dole ne kuma in ya ganin ma ya yardan ba.
Haka ne.
Dole zai iya ganin ya kuma ya fassara. Tun yanzu akwai abubuwan da yawa da an gansu amma mutane ba su yarda.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu wasu saboda zurfin ma kaiwa matuƙa wajen ƙin yarda da komai ta su kai su kansu ba su yarda akwai su ba. Ba su yarda kawai ba komai, komai babu, kawai kamar reflection ne na hoto.
Sun zama babu. Mm.
Suna kawai kamar madubi ne. Kaga yanzu in ka je jikin madubi, mutum ya fito a madubi kana ta gaura madubin mari, ai baya ji.
Mm.
Mm.
To suka ce kawai duk duniya kamar ma babu ne.
Saboda wasu suna cewa ai saboda mata ne.
Eh.
Shi kuma mata wani ba ita wannan mata ɗin
Ta yi
Mm.
wato ta yi gaba ɗayan mu tattaruwa muka yi muka zama, wato mata ce ta yi ta haɗu aka yi mu.
ƙanƙantar da.
To ita kuma in ka rinƙa ware ta, ka rinƙa ware ta, babu ce.
Mm.
A ƙarshe babu ce.
Mm. Mm.
Ita kuma mata ɗin aka yi ta harhaɗa ta bayan an wawware ta, aka wawware ta ɗin ko kuma aka harhaɗa ta, babu wani abu da ya samar da ita.
Eh, eh. Ita ai wannan.
Wato wani abu malam da ya shiga cikin ya fi ƙarfin lissafin ɗan adam har yanzu a cikin kowane ilimi ya kasa gane shi, in ba addini ba baka da amsarsa.
Shine Allah.
Shine me farkonmu,
Mm.
me farkon komai, sannan me ƙarshe,
Mm.
sannan me yasa muke a nan, sannan me ake nufi da mu.
Mm.
Sai addini.
Ba wanda duk ilimin nan da ake gabaki ɗaya sai dai ka ji an ce an fara daga babban ƙara, to kafin babban ƙara fa.
Mm.
Mm.
Ko a ce mutum ya fara daga biri, to shi birin daga ina ya fara? Ka gane? Ko a ce mutum ne ya koma biri, to shi birin ya aka yi zama biri har mutum ya zama biri, kuma ya aka yi biri bai koma mutum ba, har yanzu mutum bai koma biri ba.
Kamar maganar falasifa.
Sannan me ƙarshe?
Mm.
Eh.
Har yanzu wannan babu amsa. In mutum ya fita daga addini to ruɗewa zai.
Sosai.
Addini ne kaɗai ya zo da amsan menene mu su waye.
Mm.
Amsar ta kawai a cikin addini ne. Waye ya yi mu? Me yasa ya yi mu? A ina muke? Me muke yi? Ina za mu? Me farkon duniya? Me farkon halitta? Me ƙarshe?
Mm.
Wannan rayuwar da muke yi, me hikimar yinta? Waye, me yasa aka yi mu a haka? Wani zai ta zalunci har ya mutu. Wani za a yi ta zaluntarsa har ya mutu.
Mm.
Wani za a yi ma abu ba daidai ba kuma a tafi ba daidan ba har a mutu. Wani zai juya daidai ya kuma ba daidai ba ya ta tafiya har ya mutu. To in babu lahira, to wannan rayuwa ba ta da wata hikima.
Ba ta da ma'ana. Mm.
Ba ta da wata hikima. Sannan wani bincike kwanan nan da aka yi akan iya nan gurin. Iya nan gurin kawai aka yi bincike a China. An gano cewa dukkan abin da ɗan adam zai aikata a awa 20 tun daga safe, duk wata sana'a da za ka yi a duniya, Allah ya tanadi waɗannan 'yan yatsu za su iya sarrafa ta. So a yanzu an gano ji abubuwa wajen 8,000 da za ka iya da hannun nan. Kaga an yi shi yadda zai iya riƙe fatanya, yadda zai iya riƙe guduma, yadda zai iya riƙe zarto, yadda zai iya riƙe bairo. Duk wata abu da za ka yi a duniyan nan, a iya nan gurin an saka fasahar da za ka yi wannan abin da shi. In bairo za ka riƙe, ga yadda za ka riƙe. In fatanya ce, ga yadda za ka riƙe. In keyboard za ka yi, in mouse ne, duk abin da za ka sarrafa a duniya wanda yake na amfanin yau da gobe an zuba iliminsa a nan. To yanzu wannan wanda ya daga nan kawai zuwa nan, ya saka ƙwayar me ake kiransa, ƙashi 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 nan aka, sun ce wajen 50 da wani abu ne ƙasusuwan da suke iya nan gurin. Kowane ƙashi kuma da gam ɗin da aka sa aka manne shi wanda yake jujjuyawa, ya nuna za a iya sarrafa wannan. Wannan matso da shi da aka yi nan gurin ba wai da irada da ilimi da nufi aka yi shi ba, haka kawai shi ne ya ga cewa bari ya zauna a nan ba, tsari ne aka yi. To duk wanda ya wannan waye?
Allah.
Amsa shi ne Allah. Amma wanda ba su da addini har yanzu sun kasa, suna son su kore abin da yake akwai, suna son su tabbatar da abin da yake babu.
Suna cikin ruɗani. Mm.
Ka taɓa gaya mana cewa an taɓa magana cewa ya za a yi a A tabbatar da jahilci, mutane su karɓe shi a matsayin ilimi. To irin wannan shine abin da yake faruwa.
Manufacturing ignorance.
Ignorance. To kaga wannan shine wato summa ba'asnakum min ba'di mautikum, wanda mu da muka yi imani cewa bayan an mutu za a tashi, za a yi hisabi, za a tafi wuta, za a tafi aljanna, akwai siradi, akwai sikeli. Shi yasa musulmi yake jin daɗin rayuwarsa saboda ya gamsu da wannan. To nan za mu tsaya, sai a shirinmu na gaba insha Allahu ta'ala za a ji mu a sabon shafi na wannan sura ta Bakara, shafi na 9. Wassalamu alaikum.
إنه القرآن حيث المعجزات.